Tashar al'umma abar alfaharin.
Hausa Bakwai ke muku barkanku da kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Haka kar ku manta da liking da share har ma da comments domin ƙarfafa mana gwiwa. Kuskuren baya kashi na 17. Cike da dake zuciya alƙali ya ci gaba da bin bayan motar Jaguar Land Cruiser Prado yana sake neman layin aibi domin bashi direction ɗin inda yake a daidai wannan lokacin. Sai dai kiran na shiga ba a ɗauka, ya kira ya kai su 10 bai ɗauka ba. Wanda a wannan lokacin Nazifi da Alhaji Tahir da Hajiya Basira ne tsaye a kan shi, Nazifi na ƙoƙarin bashi taimakon gaggawa. Haushi ya kama alƙali ya ciza gefen lips ɗinsa yana dukan stiyarin motarsa. Oh my goodness, ko me yasa ki ɗaukar kiran yanzu bayan ba mu gama wayar ba ya ajiye? Yau kanshi tambayar yana ɗan rage gudun motarsa don kar Jaguwa ya fahimci su yake bi. Yayin da a hankali motar Jaguwa ke sharara gudu a kan titin Onipanu, a natse ya ɗan juyo gefen da Tanure ke zaune. Shiru sanye da doguwar riga pink color ta yana kanta da mayafi baki. Haka ƙafafunta sanye suke cikin baby shoe baki masu matuƙar kyau. Tsintsiyar hannunta ɗaure da agogon fata baki, duk Jaguwa ne ya bata su a wannan da suka gabata tare da yi mata albishir ɗin maida ta gidan iyayenta. Kayan sun amshi jikinta sosai kamar dan ita aka yi su. A hankali ita ma ta jiyo cike da natsuwa, fuskar ta ɗauke da murmushin jin daɗin za ta gida ta ga iyayenta. Cikin sa'a shi ma ya kalli inda take. Idanunsu ya sake cikin juna, wani irin bugawa ƙirjinsu ya yi. Lokaci ɗaya suka yi shiru tare da tsirawa junansu idanu. Gaba ɗaya suka kasa ɗauke idanunsu. A cikin zuciyarsa yake yaba wa kyawunta, haƙiƙa tsarki ya tabbata ga Ubangiji da ya halicci wannan yarinya. Kallo ɗaya zaka mata ka san kyakkyawa ce ajin farko. A natse ya ɗauke kyawawan idanun shi a cikin nata sakamakon ganin yadda ta kafe shi da nata idanu da suka wadata da zarazaran gashin ido, gashi ko kifta su ba ta yi. Shi kuma mutum ne da bai fiye son kallo ba, bare kallo irin nata da ke saukan masa da kasala tare da sha'awa mai tsayawa a rai. Dan nan take kallonta ke sa yanayin mutum ya sauya ba tare da ya shirya wa hakan ba. Kasa ɗauke idanunta ta yi daga kallonsa saboda baiwar kyawun da Allah ya yi masa. Ta sha jin mutane na yaba wa kyawunta, haka zalika idan ta kalli kanta a miro tana tabbatar da abin da mutane ke yawan faɗa akan tsarin jiki da kyawunta. Sai dai ko kusa bata kai shi komai ba, dan idan tana gabansa raina komai nata take domin gani take ya fita komai ba ma za a haɗa ba. Muryarsa a kasalance ta fito kamar baya son yin magana. Ki daina yi wa namiji irin wannan kallon, domin duk macen da ke kallon namiji haka yana nuna alamun bata da cikakkiyar tarbiyya. Mace da kunya da kau da kai aka santa. Ya ƙarasa maganar yana jan dogon tsaki da ke ɓata wa duk wanda aka yi wa domin sa rai. Rumsa idanunta ta yi gam tana zancen zuci, ni ce mara tarbiyya sannan mara kunya? Ta yi kanta tambayar ranta na ƙuna da tuttuƙin baƙin cikin da ya maye gurbin farin cikin da ke kwance a fuskarta. Idan akwai abin da ta tsana a rayuwarta bai wuce wulaƙanci irin wannan ba. Kusan saƙon 2 ta idanunta na rumtse kamar bata ji abin da ya ce ba. Cikin natsuwa ta je ɗaura lallausan tafin hannunta saman kushin ɗin kujera domin gyara zamanta, ta ji ya sauka akan lallausan hannun shi. Nan take ya ji ƙirjinsa ya ci gaba da bugawar da yake, ita ma ƙirjinta ya shiga dukan uku don wani irin zurri ta ji a lokacin da hannunta ya sauka akan nashi. Ya sauke wani zazzafin ajiyar zuciya da numfashi a lokaci ɗaya. A hankali ta ƙarfin halin ɗauke hannunta da ke saman nashi a dalilin jikinta da ke kirma, ta soma magana cikin fushi da ɓacin rai. Kar ka sake furta min wannan kalma, domin kuwa kallon namiji ba shi ke nuna rashin tarbiyya ko rashin kunya ba. Don haka ba na son sake jin kalmar gare ni, domin ni ɗin mace ce mai tarbiyya da kima. Idan kai baka ganin kima ta, akwai da yawa masu gani. Ta ƙarasa maganar hawaye na gangarowa akan kuncinta. Ta sake kawar da idanunta sosai tana goge hawayen da ke tsiyaya. Wani kallon banza ya watsa mata mai haɗe da harara. Lallai yarinyar nan ma ta same shi yadda ya kamata. Shi take maidawa magana? Ai duk laifinka ne da baka gyara mata zama ba. Ka tsaya kana tattalinta, yarinyar da ya kamata ka wulaƙanta ta ta hanyar keta mata haddi. Tunda abin da ya sa ka ɗauko ta kenan. Zuciyarsa ta faɗa masa haka, numfashi ya fesar yana jin zafi a cikin zuciyarsa. Sam bai ji ɗacin kalmar da ya faɗa mata ba, don haka ya yi tunanin sake musguna mata. Jikinsa a sanyaye ya kai bakinsa daidai saitin kunnenta yana sake watsa mata kallon banza. Ta yi sauran gocewa tana furzar da numfashi tare da huci, sannan ta ƙi waigowa ta kalli inda yake, bare ta ga kallon banzar da yake mata. Zafin da zuciyarta ke yi ya sa wasu hawaye masu zafi da ciwo sake zubo mata. Ita ne ya kamata ya faranta wa a dalilin za ta tafi ta bar shi, tafiyar da ba lallai su ƙara haɗuwa ba kamar yadda ya sha faɗa mata. Ya matso kusa da ita sosai yana busa mata iskar bakinsa. Bakin ciki da takaici ya sa ta yi saurin janye jikinta daga nashi tana kallon gefen titi.
Shiru yayi yana kallon gefen fuskarta, numfashi ma da ƙyar take fesarwa. Bai san yadda aka yi ba, ya sake matsowa sosai ya ɗora kanshi a saman kafaɗarta. Shiru ta yi ta ƙi motsi, sannan ta ƙi waigowa. Jin shiru ta ƙi motsawa ya tabbatar masa da lallai fushi ta yi da shi. Tsintar kansa ya yi da rashin jin daɗin yanayinta. Can kuma ya furtar da iska haɗe da jan dogon tsaki. Me yasa zan ji babu daɗi a raina don ta yi fushi da ni? Ya jefa ƙwaƙwalwarsa tambayar. Kiran da ya shigo wayarsa ya katse masa zancen zucin da yake. Bare ya samu amsa daga wankakkiyar zuciyarsa. Ya lalubo wayar daga cikin aljihun wandonsa ya manna ta a kunnensa ba tare da ya duba mai kiran ba. Jin sautin muryar amminsa ce ya sa shi barin jikinta da hanzari don yana expecting jin daddaɗan labari daga bakinta. Dan jiya da suka yi waya yake shaida mata ya kamata a ce yaron da ke son Shafiƙa ya turo iyayensa a yi maganar aure. A lokacin Ammi ta tabbatar masa da za ta yi wa Shafiƙa ɗin magana. Ai kuwa abin da yake expecting ji shi ta fara faɗa masa. Ya sa waya a hands free ya ɗora wayar a kafaɗarsa ya jingina jikinsa sosai a kujera. Yaron nan Gali wai zai turo iyayensa ranar Lahadi tare da saka rana gaba ɗaya. Murmushi Jagowa ya saki na farin ciki yana cewa, Allah ya nuna mana ranar lafiya. So nake na aurar da su gaba ɗaya kafin nawa auren. A'a, ban yarda da wannan tsarin ba, idan ma son samu ni a haɗa auren da naka. Ba ƙaramin farin ciki zan yi ba. Shikenan Amina, yadda kika ce haka za a yi. Ba da zaɓin da ya wuce naki, zan yi ƙoƙari na ga an yi auren da nawa. Sai dai ki ƙara addu'a akan wanda kike min, Allah ya sa na samu mai so na tsakani da Allah. Za ka samu da ikon Allah, don baka da makusar da wata ɗiya mace za ta ƙi ka. Ni dai fata na ka yi ƙoƙari ka cika min alƙawari na. Ina son kyakkyawar suruka mai nagarta, idan son samu ne wacce tafi ka kyau. Wani narkakken murmushi ya saki kamar yana gabanta, kana ya ce, kin samu kin gama Amina, dan sai na kawo miki irin matan hurul aini, dan irin ta kike buƙata ta zama surukarki. Ya karasa maganar yana dariya tare da matsowa ya kamo yatsun hannun Tanu ya riƙe gam cikin nashi yana masajin a hankali. Ita ma Ammi dariya take sosai tana sake tabbatar masa da hakan take so. Ita kuwa Tanu gaba ɗaya ranta a dagule yake saboda haushin abin da ya mata da kuma haushin maganarsa da mahaifiyarsa. Don duk tana jin abin da mahaifiyarsa ke faɗa masa, sannan tana jin amsar da yake bata. Cike da fushi ta soma ƙoƙarin zara hannunta cikin nashi tana sauke wahalallen numfashi. Sai dai ta kasa ƙwatar hannunta, don haka ta yi ta jin tsaki babu ƙaƙƙautawa. Ganin haka ya sa ya yi sallama da Ammi tun kafin ta tuhume shi. Ya kasa kiran yana cewa, ki daina wahalar da kanki, ba ke ba ko namiji dan uwana na riƙe bai isa ya ƙwace ba bare ke. Ko kina tunani ne din irin lusaran samaranki ne da zaki gwada ƙarfi da ni? Ya ƙarasa tambayar yana furzar da iska mai zafi daga bakinsa. Danna abin da ta ji ya tsaya mata a rai ta yi tana zancen zuci, shi take mutuwar su amma shi burinsa kullum ya cusguna mata tare da nuna mata ita ɗin ba kowa bace. Inda suka haɗu yake kyautata mata ta hanyar bata kulawa, sai dai a fahimtar ta ba shi da burin da ya wuce ya ɓata mata rai ta hanyar faɗa mata baƙaƙen maganganu. Ta san ba lallai ta zamo test ɗinsa ba, amma at least ita ma tana da daidai nata kyau. Sama sama ta dinga fidda numfashi tana danne damuwarta. Don Allah direba, ka taka motar nan da sauri, ina son ɗaura ƙwayar idanuna akan iyayena waɗanda suka zamo min bango abun majingina. Kuma farin ciki na, na san su ma ni ce farin cikin su. Rashi na ba ƙaramin babban tashin hankali ba ne gare su. Suna can suna mararina. Munafurcin banza kawai. Kina dai son ki je ki ga waɗancan rubabbun samarin naki. Barin ma wancan mai murya gangarin da bata da daɗin saurara. Ya Allah, ta furta don sai lokacin ta fahimci a fili ta yi magana. Muryar ta ƙasa ƙasa ta ce, san irin magana da zaka dinga faɗa min. Dan ni ɗin ba motar haya ba ce, bare kai tunanin ina tara kwashe-kwashen samari. Da yake yau ne final kasancewa ta da kai. Zaka mayar da ni gidanmu. Na gode da taimako. Ta ƙarasa magana tana murguɗa masa ƙaramin bakinta. Kar ki gode min, ki gode wa Allah. Sannan na fi ki jin daɗin zan rabu da ke na huta da ganin wannan fuskar taki. Muryarta a raunane ta ce, aikin banza kawai, ma daga yau ba za ka sake gani na ko mai kama da ni ba. Ta yi magana tana jan dogon tsaki. Shigo yana ciza gefen lips ɗinsa, can kuma ya murɗike fuskarsa ya ce, wannan shine karanki na farko kuma ina son ya zamo karanki na ƙarshe. Kar ki yadda ki sake min tsaki a rayuwarki. Ko ni sa'anki ne da zaki dinga ja min tsaki? Yayi tambaya yana murɗe mata hannu. Ƙara ta saki mara sauti tare da cewa, a'a, ka yi haƙuri, hannuna zafi. Bai mata magana ba, ya sassauta riƙon da yi wa hannun nata tare da buɗe tafin hannunta ya tsura wa tsakiyar hannunta ayar idanun shi yana kallo. A hankali ya ɗora ɗayan hannunsa cikin fara mata tafiyar tsutsa, wani irin tsalle haɗe da bugawa zuciyar Tanuri ya yi. Take tsigar jikinta suka miƙe, kasa cewa komai ta illa numfashi da take saukewa da ƙyar tare da jin wani sauyi na daban a sassan jikinta. Shi ma wani irin abu yake ji yana masa yawo a gaba ɗaya ilahirin jikinsa, wanda ya haddasa wa ƙirjinsa tsananta bugawa. Wani tunani ya yi gara ya sake musguna mata kafin su rabu.
Wayarsa ya ɗauka ya soma danne-danne, bayan kamar saƙon 2 ya kira sunan Iku Remo da ke tuƙa su. "Iku, ka duba wayarka, na tura maka saƙo." Iku ya ce, "Noted, boss." Ya tura wa Anas da ke bayansa saƙo kamar yadda ya tura Iku, sannan ya koma ya jingina bayansa ya rumtsa idanun shi. Motar bata tsaya a ko'ina ba sai a gaban katon gate ɗin Ritalori Hotel da ke Onipanu. Gate ɗin already a buɗe yake kamar ko da yaushe, securities ne tam ciki da wajen hotel ɗin, saboda manyan masu kuɗi da ƙusoshin gwamnati da ke zuwa da manya-manyan 'yan fashi da makami. Gurin fitowa daga cikin hotel ɗin daban, haka zalika gurin shiga daban. Iku ya sanya hancin motarsa cikin Ritalori. Ɗaya daga cikin securities ɗin gurin ya miƙe da sauri ya zara ƙarfen da ke maƙale wanda ke ba mutum damar shiga. Iku ya samu guri ya soma ƙoƙarin parking a daidai lokacin da motar alƙali da na su Anas ya shigo harabar hotel ɗin da ke da ɓangare daban-daban da na shaƙatawa. Sam Tanwi bata fahimci inda suke ba saboda ranta da ke ɓace. A natse Jaguwa ya fito ya zagayo ɓangaren da take zaune. Ya buɗe mata ƙofa. "Fito ko?" Ya faɗa yana fitar da iska mai zafi daga bakinsa. Ta yunƙura a hankali ta fito tana jiran ta ganta a harabar gidansu. Kawai ta ganta a Ritalori Hotel. A hankali ta dinga bin gurin da kallo. Ƙirjinta na doka da matsanancin ƙarfi tana son gano inda take. Bata ankara ba ta ji ya riƙo tsintsiyar hannunta ya fara tafiya da ita zuwa cikin haɗaɗɗen club ɗin da ke ciki. Banda sautin kiɗi da waƙa baka jin sautin komai. "Ina ne nan ka kawo ni?" Ta yi masa tambayar muryarta a sarƙe. "Wurin shaƙatawa." Ya yi magana a dake yana ci gaba da tafiya da ita. Yayin da har lokacin hannunta na cikin nashi, jikinta na rawa. Ta ja ta tsaya, ƙirjinta na wani irin bugu fiye da ƙa'ida. Juyowa yayi ya tsaida idanun shi a kanta. Take ya fahimci damuwar da ta shiga a dalilin ganin ta inda suke. "Gida muka yi da kai zaka kai ni, me yasa ka kawo ni nan?" Shiru ya kawai yana bin ƙaramin bakinta da kallo, yana jin kamar ya rungumo ta jikinsa ya hau tsotson lips ɗinta. "Ni gaskiya gida nake son zuwa, ba nan ba, ka kai ni gidanmu." Ta yi magana kamar za ta yi kuka, nan tunin hawaye sun gama cika mata ido. Kafin ka ce mai hawaye sun shiga turereniyar zubowa har da sheshsheka. Hankalinsa ya tashi, don haka cikin sarƙewar murya ya ce, "Kin ga, don Allah ki kwantar da hankalinki, ba zan cutar da ke ba, kuma ba zan bar kowa ya cutar da ke ba, domin ba haka yasa na ɗauko ki ba, don haka ki natsu, kwantar da hankalinki." Ya ɗan yi shiru don jin me za ta ce. Ita ma shiru ta yi saboda jin maganarsa. Idan ta fahimci maganarsa shine ɗan fashin da ya ɗauko ta daga gaban iyayenta. Wani irin bugu gabanta ya sake yi da ƙarfi kafin daga bisani ƙirjinta ya shiga dukan uku da numfashinta da ke ƙoƙarin tsayawa. Hankalinta ya yi matuƙar tashi, ta dinga maimaita kalmarsa ta ƙarshe da ya furta. A hankali ta shiga girgiza kai. "No, no, no, impossible, ba shi ba ne sam, bai yi kama da irin waɗannan mutane ba. Dukkanin alamu sun nuna shi ɗin mutumin kirki ne, ya dai taimake ta ne daga hannun 'yan fashi." Zuciyarta ta tsayu akan haka. Cikin natsuwa ya juya ya ci gaba da tafiya. Cikin sa'a da izza ya bar ta tsaye a daidai lokacin da alkali ya fito daga cikin motarsa. Wani yawo ta haɗi tana ƙoƙarin daidaita numfashinta da natsuwarta. Ta biyo hanyar da ta ga ya bi tana waige-waige, karaf idanunta ya sauka akan alkali. Da hannunsa ya yi mata alamar ta tsaya, amma da ke a tsorace take, cikin sauri ta shiga ɗaga ƙafafunta kamar walƙiya, ya neme ta ya rasa. Yana nan tsaye su Anas suka fito ɗaya bayan ɗaya suka wuce ta gabansa, kowanne ya kama gabansa, kasancewar kowannensu akwai ɓangaren da ya fi so. Tsaye Tanwir ta yi a guri ɗaya kamar wacce aka dasa ta, tsabar tashin hankalin inda ta tsinci kanta a yau. Ta runguma hannuwanta duka a ƙirjinta, har lokacin sauti ne ke tashi a ko'ina a cikin Ritalori. Yayin da Jaguwa tunin ya samu guri ya zauna a kan ɗaya daga cikin fararen kujerun da ke gurin. Ta waiga ɓangarenta na dama, tsaye ta ga wasu matasan mata su biyu a kan stage, ɗaya na sanye da kaya wando da riga yellow ɗinkin bamu-bamu, ƙafafunta sanye da sanda shi ma baƙi, hannunta riƙe da speaker tana rera waƙa. Yayin da yaranta ke mata amshi, ɗayar matar ita ma sanye da wando da riga, sai dai nata kalar ja ne. Gaba ɗaya harabar gurin shirye yake da fararen kujeru da tebul a tsakiya. Tun daga nesa mawaƙiyar ta fara buɗe haƙoranta don ganin Anas na shigowa. Nan take salon waƙar ya canza salo, ta soma masa waƙa tana sake faɗaɗa fuskarta da murmushi irin nata na gogaggun 'yan duniya. Shi ma murmushi ya sakar mata, sannan ya soma ƙarasowa inda take, ita ma ta nufo shi. Suka runguma juna har da kiss ta manna masa a goshi. Kana ya nufi gurin empty chairs ya samu guri ya zauna. Zamansa ke da wuya ma'aikatan gurin suka ƙaraso gare sa tare da kwalaben giya da soyayyen nama da ya ji yaji sosai, domin sun san irin abin da yake buƙata kenan, saɓanin Jaguwa da malt kawai yake sha idan ya zo.
Subhanallah, kalmar ta furta a ranta tana mamaki. Wayo ita ce a irin wannan guri? Wasu hawaye ne masu zafi suka yi nasarar biyo gefen fuskarta. Tana ƙoƙarin share su Jaguwa ya ƙaraso gabanta. Yana girgiza mata kai alamar kar ta yi kuka. Sannan ya rungumo ta jikinsa ta kwantar da kanta a faffaɗan ƙirjinsa da ke fitar da sihirtaccen ƙamshi. Cikin tsananin tashin hankali ya sa hannunsa ya share mata hawaye ya sake rungume ta tsam yana zagaye waist ɗinta da hannuwansa duka. Wani irin tsalle haɗe da buguwar zuciyar Tanwir ta yi, wanda har hakan ya haifar mata da tsayawar numfashi na wasu 'yan mintuna. Haka duk wani tunani da ke tafiyar da bugun zuciyarta sai da ya motsa. Ta dinga jin wani iri a gaba ɗaya ilahirin jikinta. Yau ce rana ta farko da Jaguwa ya runguma mace cikin mutane ba tare da ya ji komai ba a jikinsa. Hasali ma wani sanyi ya je yana bin jijiyoyin jikinsa, bakinsa ya kai cikin kunnenta yana mata raɗa, wanda hakan ya sa tsigar jikinta tashi. Kukan ya isa haka, please kar zazzaɓi ya kama. Cike da muryar kuka ta ce, me yasa ka kawo ni nan? Shiru ya yi mata, tausayinta na kama shi. Ya ɗago fuskarta suna kallon ƙwayar idanun juna. Can ya motsa lips ɗinsa, ba ki so mu wuce na mai da ke gida yanzu? Shiru ta ta ci gaba da kallonsa yayin da zuwa lokacin idanun mutane sun yi ca a kansu. Ciki kuwa har da abokansa da alƙali da ya samu nasarar shigowa. Ki yi min magana idan baki buƙatar kasancewa da mu a nan, na mayar da ke. Nan ma shiru ta yi, hawaye na sake zubo mata masu zafi da raɗaɗi, wai kasancewa da su ko su da wa oho masa. Tafiya ya soma yi da ita tana maƙale a jikinsa har ya kai ta kan tebur ɗin da ya fara zama ya zaunar da ita a hankali. Kuka ta yi sosai yin shiru. Ya yi mata magana ya fi so 10 don gaba ɗaya ya manta kansa a gabanta. Sai wani narke mata yake, zuciyarsa na sanyi a kanta, sannan baya son rabuwa da ita. Shiru ta yi kawai tana maƙale a jikinsa. Ta yawo ƙasashen duniya sosai amma ba ta taɓa kai kanta irin waɗannan guraren ba. Sai gashi a ƙasar ta tsinci kanta. Da ƙyar ya rarrashe ta ta yi shiru. Ya buɗe mata kwalban malt ya kai bakinta, idanun shi na kanta. Suna nan zaune mawaƙiyar ta fara bin seat by seat tana waƙa yayin da mazauna kan tebur ɗin suka dinga mata liƙi. Har ta ƙaraso tebur ɗin da Jaguwa ke zaune. Bai ɗaga idanun shi ya kalle ta ba sai Anas ne ya taso daga mazauninsa ya shiga liƙa ɗan dubu ɗai ɗai. Ta ɗan durƙusa tare da furta, "Thank you sir, shi yasa nake son ganin ka." Sannan ta tsaida waƙar tare da cewa a yi mata tafi. Nan take gurin ya ɗauki tafi raf raf banda Jaguwa da Tanwir. Sautinta ne ya ci gaba da karaɗe gurin. Anas ya tashi yana layi bayan ya gama rawa ya nufi gurin zamansa, still yana ci gaba da rawa. Ai kuwa mawaƙiyar ta biyo sa nan gurin ya hargitse da dariya har shi Anas ɗin dariya yake sakamakon ya fahimci abin da take buƙata daga gare sa. Kuɗi take so. Ai kuwa ya fito da bandil ɗin kuɗi ya shiga liƙa mata yana rawa irin tasu ta mashaya. 'Yan mata ne su uku zaune a cikin rumfa mai zagaye da wutar lantarki sai tsirarin bishiyoyi, kowacce daga cikinsu hannunta riƙe da karan sigari da glass cup da ke cike da ruwan giya. Kalli ɗan iskan mutumin nan. Ai na sha faɗa wa Sweet Zara ta fita hanyarsa, ta tsaya ta ci lokacinta, ta ƙi, kamar jijiyarsa kaɗai ce ke da daɗi. Ai ina ganin sai ta tsinci kanta a lahira za ta gane matakin da ya dace da ita. Sam ta ƙi yarda ta yi mu'amala da masu buƙatar ta. In ji cewar Helen. Ɗaliban za yanzu dai ki gata ta zo ta gane wa idanunta. Wataƙila ta san inda ke mata ciwo. Wallahi tunda ta haɗu da mutumin nan komai nata yayi ƙasa. Ina dalili? In ji cewa Hafsino suna ce mata haka ne kasancewarta tana da dukiyar Fulani over. Haka za a yi Hafsi, bari na kira shegiya. Ta buɗe jakarta ta ciro wayarta. Kira ɗaya Zara ta ɗaga wayar cikin fara'a. Sweetie na da ke haka suke kiran junansu da shi. Yes sweetie Helen. Yes sweet Helen, me labari ne? Amsa mata cikin fara'a. Sweetie, kina ina ne? A gida kwance wallahi ina hutawa. Ba za ki fito ba ne ma yau? Cikin maraicewa murya Zara ta ce, da wahala na fito. Ina son na ci gaba da kame kaina a gida. Dan ta haka ne kawai burina zai cika akan Adnan. Idan ya daina gani na a guraren shaƙatawa ko hotel hotel, maybe zai yi kewata har ya neme ni. Ni kuma ta hakan zan bijiro masa da lallai sai dai mu yi aure. Wani dogon tsaki Helen ta ja. Kin ga raba mutane da zancen wani Adnan. Mutumin nan ba auren ki zai ba. Sau nawa yana faɗa miki ba zai aure ki ba. Amma da yake ke ƙaramin brain gare ki, kin kasa ganewa. Me kuma ya kawo wannan maganar sweetie? Kin kira ni ne don ki taɓa zuciyata ko me? Ko ɗaya, na kira ki ne don na fahimtar da ke wani abu mai muhimmanci. Na tura miki saƙo ta WhatsApp ɗinki, ki shiga ki duba. Idan kuma za ki iya zuwa Ritalori Hotel yanzu kina iya zuwa. Gane wa idanunki komai. Tana gama faɗar haka ta katse kiran. Zara ta yi shiru sororo da waya a hannunta tana tunanin maganar Helen. Kai tsaye WhatsApp ɗinta ta shiga, nan idanunta suka ci karo da mugun abu domin kuwa Adnan ɗinta ne ya rungume da wata yarinya da bata san ko wace ce ba. Ta sake buɗe wani hoton, su ɗin ne yarinyar na tsaye a gabansa shi kuma yana riƙe da ƙugunta. Wani irin abu ta ji ya yi mata diran makiya a ƙirjinta. Nan take ta fara jin zafi a zuciyarta, ta sa hannu ta dafe daidai saitin zuciyarta a dalilin bugawar da take.
Zan dakata a madadin Aisha Bagudu, ni Jidda Bagudu nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.